A cikin taron manema labarai da shugaba Donald Trump ya yi na Amurka, ya bayyana cewa zai janye daga Iran, zai janye nan da sati 2 ko 3. Ya ce zai janye saboda ba tare da wani sharaɗin buɗe mashigar ta Hormuz ba. Ko da Hormuz ɗin ya kasance a rufe, ya ce zai janye dakarunsa daga ƙasar, inda ya ce yaƙin zai zo ƙarshe bisa wasu sharaɗai wanda bai bayyana ba. Ya kuma jaddada cewa Amurka ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba saboda irin dakaru da suke rasawa, inda ita kuma Iran ɗin ta bayyana cewa ko da menene su ba za su yi ƙasa a gwiwa ba saboda suna kare kansu ne daga irin hare-hare mugga wanda Amurka da Isra'ila suke kaiwa. A cewar shugaban ƙasar, ga irin har-haren da Isra'ila da Amurka suke kai mana, ya ce to kariyar kai ce dole ta zama wajibi, ko ta janye ko bata janye ba dai su suna nan kaba kasu ta inda za su dinga kare kansu da dukiyoyinsu, inda wannan shegiyar wannan jirgi nasu mai suna B2 Spirit Bomber ya tashi zuwa kai tsaye, ya ce sauran shine za a hallaka, inda kuma shugabannin na Amurka suka jaddada cewa da manufa suke yakan Iran, ba wai haka kawai ba. Ya ce za su ci gaba da kai har-haren, amma bayan janyewa da shugaba Donald Trump ya janye, to sakataren tsaron Amurka kuma ya jaddada cewa za su dinga kai hare-hare ko yaya abin nasu yake, wani yana ɗorawa wani yana warwarewa a cewarsu, inda shugaban Donald Trump ya ce asarori da Iran Amurka take yi wa Amurka, Iran take yi wa Amurka ya yi yawa sosai, ta inda dole ne ƙasashen Larabawa su za su biya wannan farashin wayannan hatsabiban jirage masu tsada, musamman wannan jirgi da kuke gani. Wannan jirgi ne na dala biliyan 300, wanda kuɗinsa ya daidai da tiriliyan 3 a kuɗin Najeriya, wanda ƙasar Iran ta babbake a Saudi Arabia, inda ya ce wannan jirgi kakkaɓo shi nasara ce duk da yawan technology da take ɗauke da shi, amma haka Iran ɗin ta dinga kai mata farmaki daga inda take. Ya ce wannan jirgi hatsabibin jirgi ne na Amurka wanda yake shawagi da kuma kai wa jirage mai idan sun gaza da mai a sararin samaniya, inda Iran ta ci nasarar kakkaɓo shi, inda kuma wannan jirgi yana da tsada a cewar ta ita Trump ɗin. Ya ce wannan jirgi hatsabibi ne kuma yana da muhimmanci a yaƙi da Isra'ila da Isra'il Amurka take gwabzawa da Iran ɗin. Duk da wayannan jirage guda biyu, na ɗaya na Isra'ila, ɗaya na Iran, ɗaya na Amurka, ɗaya na Iran kenan. Wannan Shahid ɗin na ƙasa fari shine na Iran, wannan kuma baƙar ita ce B2 Spirit Bomber na Amurka wanda take ji da shi. Kowa dai yana ji da irin wayannan jiragen, wanda kowanne daga cikinsu kowace ƙasa tana ji da ita. Wancan mai tsada ne kuma wannan mai arha, wannan mai aiki kuma wannan sai da na'ura, inda dukkaninsu hatsabiban jirage ne wanda suka kai farmaki, inda Iran ɗin take da wayannan dubbai a ƙarƙashin ƙasa, inda ita kuma Amurka take da wannan guda shida a can ƙasar ta Amurka, inda suke alfahari, suna kuri, suna jaddada irin hatsabibancin wannan jirgi nasu, inda ita ma Iran take jaddada wannan Shahid ɗin, drone Shahid ɗin, ya ce ba ta da matuƙa, ita kaɗai take sarrafa kanta. Saboda haka ta fi hatsari sosai da sosai, inda take iya dauje kaucewa wani makami na drones da ke tunkaro ta, inda ita Iran ɗin ta jaddada cewa wannan zance ne kawai wanda Trump yake faɗi na cewa ya janye ko bai janye ba, da sharaɗai ko ba sharaɗin mashigar Hormuz, ya ce su suna nan suna kan yaƙi. A halin yanzu shugaban ministan harkokin wajen Iran ɗin ya jaddada cewa su suna nan suna kare kansu, ba za su yi ƙasa a gwiwa ba saboda yaƙi 'yar zamba ce. Kar a farmake su, a sa su su yi bacci, a farmake su ta inda ba su sani ba. Ya ce Iran ta farka tun shekaru 35 zuwa 40 baya. Ya ce Iran ta farka wanda ba za ta iya sake kwanciya. Ministan harkokin wajen ya ci gaba da cewa Iran ba za ta yi kwanciyar bacci ba duk da irin wayannan takunkuman da take fama da shi. Iran ba za ta yi kwanciyar bacci a irin wannan lokaci ba, lalle ne ta tashi kai tsaye domin ta tunkarar makiya. Ya ce wannan yaƙi ba yau aka fara shi ba, ba kuma za a kare shi gobe ba. Ya ce ko da Amurka ta janye, wannan yaƙi na nan daram, ta inda za su sake lale ne ko kuma sabon salo za su ɗauko daga can, tunda ana zaune ana ta shirye-shirye na yadda za a tunkari wannan mashiga ta Hormuz. Ya ce to wannan mashiga ta Hormuz ta fi ƙarfin kowa a duniya illa.
Ta Iran ce. Saboda haka shugaban na ministan harkokin wajen ya yi godiya da Allah cewa wannan nasara tana tare da su baya ga irin wannan farmake da Iran, Isra'ila da.